Shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba bai zama gaskiya ba. Duk mai wani zargi na je kotu, amma da sharadi idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya bane a kaina, to duk abin da na azamai na damage dole sai ya biya. To duk wanda zai yarda da wannan zargi, to ya rubuta bond, ya rubuta a rubuce yarjejeniya cewa ni na yarda da cewa duk zargin da nake wa Bello Matawalle, idan wannan zargin bai tabbata gaskiya ba ko ba ni da wata shaida mai ƙarfi wadda zan tabbatar da duk waɗanga zarge-zargen, to ni na yarda duk abin da Bello Matawalle ya sa a matsayin fansa, to zan biya. Sannan kuma a yau duk buƙata ya za a yi in ba ma'aikata tsaro ka wannan faɗa ma yawancin su suna da hannu da yadda za a kifar da gwamnati, kuma mu ke binciken, ina cikin masu binciken. Saboda haka duk kuma sun sani, saboda duk abin da za su ƙoƙari yanzu ne ya za a yi Bello Matawalle da ya ba ma'aikatar tsaro a kai shi ko inda za. To suna tunanin ko na ba ma'aikatar tsaro, ai bincike zai ci gaba ko ba ni wurin.
Waɗannan zarge-zargen kun taɓa tsaya kuka yi maganar su da shugaban ƙasa? In kuma kun taɓa, misali, ne shugaban ƙasa ya gaya
da shugaban ƙasa ta hito ta wanke duk wannan zarge-zargen, saboda ai kaga akwai jami'an tsaro waɗanda kuma ba wai sa su ma aka yi ba, su suka sa kansu, suka yi duka wani bincike da baka tunani, suka gano kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su fitowa da wannan da sisan saboda su sa man wani baƙin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sa man abin da mutane za su sa man wani baƙin jini wanda Allah shi ke. Ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai yayi haka yake iya samun nasara, yana ganin sai ya bata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunani na, Allah da ya bashi gwamna, shin bai yarda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna, bai yarda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna? Tun abin da yake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne. Kuma kamar da na faɗa, har gobe ina bisa ra'ayina na rantsuwar da ni na cewa idan ina da hannu ko na san masu yi ko kuma na san waɗanda ko ni ke sa a yi ko ina ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa yin ta'addanci, ta kada Allah ba na har yanzu ina nan. Kuma ina har yanzu ƙalubalanta shi Dauda ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya yi rantsuwa kamar da ni gaban malamai na jihar Zamfara, ya ce duk zargin da ya kawa Bello Matawalle, ya riƙa Qur'ani, cewa tsakanin shi da Allah da wannan Qur'ani, duk abin da na faɗi akan Bello Matawalle gaskiya ne, kuma in ba gaskiya bane ya ce Qur'anin Allah ya kama shi ko kuma kada Allah ya ba shi lamu.
Your Excellency, abinda mutane suke cewa shine ana zargin ka ɗauko dusa ka rarraba wa mutanen nan da ake ganin sun zo sun kashe mutane, kuma kai ka zo kana ba su abinci har suna ciyar da dabbobinsu. Mutane suna ta mamaki kuma wannan
idan na ɗauki dusa na bada, shin na ɗauki dusa na ba su a matsayin suna 'yan ta'adda da ba su dusa, ko a matsayin an zo an yi sulhu don a zamna lafiya aka ɗauki dusa aka ba su? Sannan dusar da aka ba su, da a bada dusa da a kashe al'umma ko a kashe mutum guda, wanda duk dusar ƙasar ga gara ka bada ta gabaki ɗaya kaf da a kashe rayuwar mutum ɗaya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Matawallen Maradun. Honorable Minister, barka da wannan lokaci.
Yawa Zaharaddin, barka da lokaci.
To kun je Saudiya kuma ka jagoranci tawagar Najeriya da ta rattaba hannu a yarjejeniyar tsaro tsakanin gwamnatin Saudiya da gwamnatin Najeriya. Me wannan yarjejeniyar tsaro ta ƙunsa?
Ta alhamdulillahi, a wannan tafiyar tamu mun je mun sa hannu tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Saudiya akan yadda za a yi aiki tare tsakanin jami'an tsaro na Saudi Arabia da kuma ita Najeriya. Yarjejeniyar ta ƙunshi abubuwa da yawa na taimakon juna tsakanin ƙasashe guda, wanda kuma Allah ya da wannan yarjejeniyar za ta kawo alherai da yawa a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda ya haɗa da harka ta yadda su kansu za su shigo da Najeriya kuma su taimaka ma Najeriya ga harkar tsaro, da kuma wasu makamai da za su iya taimaka ma Najeriya, da kuma ba da horo na musamman ga sojojin Najeriya, da kuma ƙoƙarin yadda za su zo su ma Najeriya su kawo masana'antu na harkar makamai a zamani a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Me za ka shaida wa 'yan Najeriya Idan har da za ka samu dama, misali kamar yanzu da muke son mu ji, me za ka gaya wa 'yan Najeriya idan za ka fuskanci shi wannan zargi da aka jima ana maka shi?
To, kamar da ka sani, Malam Zahraddin, shi wannan aiki na lokacin da ina gwamnan jihar Zamfara abu ne wanda ba wai abu ne wanda ni na isko na harka matsalar tsaro a jihar Zamfara. Ko da ni zo na isko wannan abu, kuma shi wanda na gada shi ya nashi ƙoƙari shi ma a wannan lokaci na ya gada zai kawo ƙarshen zaman lafiya a jihar Zamfara, inda a lokacin shi ma ya yi ƙoƙarin sulhu da su Buharin Daji, wanda kuma lokacin da su ma suka samu wannan sulhu ɗin an samu sauƙi sosai sosai, sai daga baya abu ya ƙara lalacewa. Wanda ina zuwa gwamna ni ma sai aka ga cewa ya kamata mu ɗauko wani irin mataki wanda za a kawo ƙarshen zaman lafiya jihar Zamfara. Saboda haka in kan diba batun sulhu da ake ta magana, na yi sulhu, na yi sulhu, ai kusan duk gwamnonin arewa waɗanda ke fama da wannan matsala a wannan lokaci sun yi. A makwabci na, a mai gidanmu gwamnan jihar Katsina a wannan lokaci, Aminu Bello Masari, shi ma ya yi ya ƙoƙarin shi domin ya ga cewa jihar ta zauna lafiya. Haka Sokoto, haka Kebbi, haka Neja, duka sun irin waɗannan ƙoƙari, domin a matsayin kana gwamna to hakki ne naka a bi kowace hanya domin ka ga cewa ka kare rayuwar al'umma, ka kare jinin al'ummar jihar ka, sannan kuma ka duk wani abu wanda za ka tabbatar da ka dakatar da kowane irin ta'addanci a wannan jihar ka. Domin mi? Dan ka kowa ma Allah subhanahu wataala, ba kowa zai tambaya ba, bai tambaya kai dan jarida ko mutanen gari da ke surutu. Kai a matsayin gwamna kai ne Allah zai tambaya wani aiki kai, ni kai da al'ummarka. Saboda haka a wannan lokaci da aka yi ta waɗannan surutai, sulhu ne da aka yi wanda har yanzu akwai gwamnonin da ke tsoro. Shi yanzu misali zan baka, yanzu kamar Kaduna State an yi sulhu, da baka isa ka je Birnin Gwari ba, yanzu kana iya zuwa Birnin Gwari. Yanzu shi kenan, saboda Allah, don gwamnan Kaduna ya ga cewa mahitar shi shine ya sulhunta da waɗannan 'yan ta'adda domin su bar kashe jinin al'umma sa, su bar kashe al'umma, su bar al'umma su je su yi noma su samu abin da sun ci. Yanzu shi kenan idan gwamnan Kaduna ya bar gwamna, shi ma sai a ce ya yi hulɗa da 'yan ta'adda, ko kuma duk gwamnonin da suka yi, to shikenan sai a ce to shikenan, tunda sun yi hulɗa da 'yan ta'adda ko sun yafe masu kuma sun bar mutane sun tai sun yi al'amuran su na yau da kullum, sai a ce su ma suna hulɗa da 'yan ta'adda. So abu ne kawai da ake ta faɗa na siyasa.
Amma mai girma minista, wannan zarge-zarge masu nauyi ne a matsayinka na tsohon gwamna kuma ministan tsaro, ana alakanta ka da cewa kana da alaka da mutanen nan. Yanzu kana nufin misali duk zarge-zargen da ake baka da wata alaka ta tausayin da ake ganin kake masu waɗannan 'yan bindiga, musamman yadda wasu suke cewa a bayananka lokacin da kake gwamna ka yi maganganu haka da suke nuna kamar kana tausayawa su ko kuma kana goyon bayan 'yan bindiga ɗin nan misali?
Kamar wacce magana aka yi wadda na tausaya ma, aka ga ina tausaya ma 'yan bindiga, sai ga naka ko abin?
Kamar misali haka ana magana cewa motoci ka sai motoci ka rarraba musu 'yan bindiga ɗin nan, sannan kuma har dusa ma an ce ka saya ka rarraba wa 'yan bindiga ɗin nan.
To misali, a lokacin da muka zo aka yi maganar sulhu. A da za a ga cewa idan ko Niger Delta in za ka yi katuna, sanda aka ƙoƙari a yi disarmament, za a ga cewa za a dawo da waton yadda za a karɓe makamai ga hannun 'yan bindiga. Za a ga cewa ko a Niger Delta lokacin marigayi, Allah ji kanshi, Umar Musa Yar'adua, an yi wannan wanda suka shigo da cewa a dawo da makamai ana ba su wani abu. To ni nake yarda da wannan. Abin da suka zo lokacin a cewa za su dawo da makamansu. Dawowa da makamai shine na idan sun dawo da makamai suna magana a ba su kuɗi, ni ba zan ba da kuɗi ba. Saboda tunani na idan aka ba su kuɗi za su da kuɗin nan su ta su sai makamai su zo su ƙara ayyukansu na ta'addancin su. Aka zo ga baki ɗaya, kuma wannan abu da aka yi ba wai ni ɗaya ni shi ba. Jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya kaf, Allah ya taimake ni a lokacin kafin ma in baka, bari in baka ainihin abin da ya faru tun farko na magana masu sulhun da ake magana. Wata rana na zo in ga marigayi Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, Allah ji kanshi da rahama. Radda na zo na gan shi sai ya ce, "Gwamna, a jihar ka ana fama da matsalar rashin tsaro. Haka ina umurtar ka je ka samu Inspector General na 'yan sanda A lokacin Muhammad Adamu ne shine inspector 'yan sanda. Ya ce ka je ka same shi domin zai taimaka maka kuma zai magana da shi don hanyar da zai taimaka maka. Ina son a samu zaman lafiya a Zamfara, saboda samun zaman lafiya a Zamfara shine za a samu zaman lafiya a Arewa, saboda duk abubuwan da na faru a jihar Zamfara aka yi su. Nace to, Allah shi taimake ka. A bayan na baro shi, na kirawo shi inspector general 'yan sanda, ya ce to, bai girma gwamna, ina da wani abu yau, amma gobe ka zo ƙarfe. Na ce to shi ke. Na je ƙarfe 2 da following day, sai na same shi a office. Ko da na same shi a inspector general 'yan sanda a office, Allah ya kaddara na same shi da ƙungiyar 'yan Miyetti Allah. Wanda zan iya tunawa mutum biyu daga cikinsu, akwai wanda shi ne yanzu shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa, wannan mutumin Yobe. Sannan akwai Ardo Kiro, wanda a wannan lokaci shi ne shugaban ƙungiyar Miyetti Allah. Muka zauna aka tattauna hanyoyin da za a bi, wanda wannan ba Allah da mu kuma aiki, sai dai a ce Allah saka mana domin duk wani abu wanda zai yi na a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ya yi ta, kuma ya ba da kowace irin gudunmuwa ne ya ga cewa a matsayin shi inspector general 'yan sanda a wannan lokaci an samu tabbataccen tsaro. Ba mun tattauna da su cewa hanyoyi aka bi da dama wayanda muka tattauna, wanda wasu ba sai an haɗe su a nan ba. A nace to, su bari in koma jiha ta in tuntuɓi al'umma. Da ni koma jiha, waɗanda fara kira su ne sarakuna duka na jihar Zamfara. Na ce musu to, ga maganganun da aka zo da su, amma ni ina so in ji shawarwari gare su. Shin yin sulhu da 'yan ta'addan nan alheri ne ga al'umma, ko in koma in faɗa ma gwamnatin tarayya cewa a yaƙe su? A wannan lokaci sarakuna gabaki ɗayansu duka suka ittifaki da cewa to, abun da a daidai a yi sulhu da mutanen nan domin a zauna lafiya, saboda daga lokacin tura ta kai bango, mutane na wahala, ana kashe mutane, mutane ba su zuwa noma, mutane ba su zuwa garuruwa, akwai kasuwanni gabaki ɗaya na jihar Zamfara a lokacin duka bai suke ba su aiki, haka hanyoyi wasu ba a iya su. Nace to shikenan. Da nace tasu, ni nemi su ma malamai na jihar Zamfara gabaki ɗaya a ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta jiha, shi ma muka yi magana da su gabaki ɗaya, muka kai ƙarshe da su akan cewa ga abin da buƙata. Ni nemi jami'an tsaro, jami'an tsaro suka ba da shawarar cewa to, duka babban matsalar nan a wannan lokaci 'yan sa kai, don haka dole a nemi 'yan sa kai a yi magana da su, sannan a nemi shugabanni na Fulani su ma a yi magana. Suka jami'an tsaro suka ce a ji daga gefen 'yan sa kai, sannan a ji daga gefen Fulani. Ta wannan lokacin ne ni biɗo 'yan sa kai gabaki ɗaya aka zauna da su, muka ji bayani daga gare su tare da jami'an tsaro, tare da sarakuna, tare da malamai. Ba ni kaɗai Abdullahi Matawalle ba, ina gani. Sannan bayan wannan sai aka ce to, a nemo su ma shugaban Fulani, kuma aka kira shugabanni na Fulani, kuma muka saurari nasu korafi tare da jami'an tsaro. Akwai kwamishinan 'yan sanda a lokacin, in ba zan manta ba, na Gwaggo, akwai kuma darakta na
Yanzu, Your Excellency, kafin na san zaka ƙara haske kan wannan, su jami'an tsaro a lokacin haka, wannan sasanci da kuka yi, suna samun bayanai akan yadda kuka yi wannan sasancin haka, ko kai kaɗai ne dai tunda
Ai ba ma wai ana samun bayanai ba, su ma na ba da shawarwari waɗanda za a bi, kuma duk matakin da za ni ɗauka da su muke ɗauka. Kuma alhamdulillah, Zaharuddin, waɗanda jami'an tsaro ai duk suna raye, ba su mutu ba. Kuma idan faɗa ma shi wannan na Gwaggo yana nan raye, bai mutu ba, shi a CP a lokacin, wato kwamishinan 'yan sanda. Akwai Muhammadu Wakili, shi a darakta na SSS a Zamfara. Yanzu haka shi kan shi yana jihar Neja, a yi mashi security advisor na gwamnan jihar Neja. Tun lokacin Abu Bello aka yi mashi wannan, a ɗauke daga Zamfara aka kai shi darakta SS a Katsina, a Neja. Bayan ya samu retirement ɗin shi, kuma gwamnan ya ɗauke shi aiki saboda mutum ne ƙwararre, ya san abin da yake kuma ya san aikin shi, kuma mutum ne mai gaskiya. To duk tare da su aka zamna. Duk wannan abin da ka gani tare da waɗannan mutane aka zamna, duk abin da nake yi tare da su muke yi. To da aka zo aka zauna da su jami'an tsaron, aka kirawo 'yan sa kai aka ji tasu, aka kirawo su ma shugabannin Fulani aka ji tasu, sai aka ce to a haɗa ga baki ɗaya da Fulanin da jami'an tsaro da kuma sarakuna da 'yan sa kai su ma a yi wani mitin. Ni ce kowa ya yarda? Suka ce su yarda. Wanda Allah ya taimake ni a lokacin duk da an yarda, amma ni ce to a yi takarda. Kowane sarki sai da ya sa hannu ga takardar cewa ya yarda a yi sulhu a jihar Zamfara. Wannan takarda tana da aji. Ina son ka san da wannan. Saboda haka Ba kuma ko da suka sa hannu sarakunan nan, jami'an tsaron da an wannan wurin, da kwamishinan 'yan sanda, da darakta SSS, da brigade commander, da kuma ina ganin controller na civil defense, duk sai da suka shaida wannan. Kuma suna nan ba su mutu ba. Duka waɗanda mutane da nake maka bayani suna nan da rayuwarsu, ba su mutu ba. Saboda haka ni abin da nake kira, idan har akwai masu wani abu ko wani tunani, to kaga dai akwai ma'aikata ta 'yan sanda tana nan, waɗanda mutane da na faɗa maka duka suna nan, sannan duka malaman nan na Zamfara suna nan, sarakuna na Zamfara suna nan. Saboda haka kai ɗan jarida kake, ina son ka ce kai independent binciken ka, ka tambayi duk mutanen ga da ni maka magana, shin bayanin ga da ni akwai kure gare shi, gaskiya ce na faɗi ko ƙarya na faɗi? Yana son kai wannan a matsayin kai kana ɗan jarida ka san wannan. To in ka lura shi yasa.
Amma Your Excellency, abinda mutane suke cewa shine ana zargin ka ɗauko dusa ka rarraba wa mutanen nan da ake ganin sun zo sun kashe mutane, kuma kai ka zo kana ba su abinci har suna ciyar da dabbobinsu. Mutane suna ta mamaki.
To misali, idan na ɗauki dusa na bada, shin na ɗauki dusa na ba su a matsayin suna 'yan ta'adda da ba su dusa, ko a matsayin an zo an yi sulhu don a zamna lafiya aka ɗauki dusa aka ba su? Sannan dusar da aka ba su, da a bada dusa da a kashe al'umma ko a kashe mutum guda, wanda duk dusar ƙasar ga gara ka bada ta gabaki ɗaya kaf da aka kashe rayuwar mutum ɗaya. Ina son ka fahimta, a matsayin ina gamna a lokacin, abunda a dole gare ni in tabbatar da cewa na kare rayuwar al'umma, mutum guda ba a kashe ba, ba a sace wani ba, sannan kuma ba a ɗauki kayan wani ba. Saboda idan duk dusar Najeriya ka haɗa ka bada ka ceci jinin mutum ɗaya, to ko shi ɗaya ishe ka. Saboda kuma lokacin da aka yi wannan ɗin, ai ba wai lokacin da suna ta'addanci ba ne, lokacin da sun ka taho sun ka yadda. Sannan ba wai ma dusa aka bada haka ɗin ba, an zo an karɓi makamai gare su, wanda karɓan makamman nan da an kai gare su, mun anshi bindiga ta kai 2,000 da wani abu. Kuma duk wannan record da nake gaya maka yanzu haka akwai bidiyon su. Sannan ina iya tuna akwai wani babban mutum mai mahimmanci a Najeriya a lokacin, shine Chief of Army Staff, shine Lieutenant General Buratai. Lokacin da aka kawo makamman nan, Buratai ya zo Zamfara saboda nuna sha'awar ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sannan shi Buratai ɗin ma a wannan lokacin shi ya ƙara bani shawarar cewa, mai girma gwamna, duk abin da za ka yi, waɗannan mutane idan sun yadda za su zauna lafiya, to ba wai a ƙyale su da makamai ba, ka yi ƙoƙari makamman nan ka karɓe su ga hannunsu, domin idan an ba musu makamai, to duk abin da za su haɗa maka ƙarya suka yi, za su koma daji su ci gaba da ta'addancin da suke yi.
Kun yi nasarar karɓar makaman domin motoci ake cewa kun
Ai karɓar makaman da aka faɗa da nake maka magana, ai yana nan, ko gobe akwai shiga social media. Kuma a lokacin ma da aka yi, ni ƙirƙiro wannan community protection guard. Ga lokacin da mun ka zo da su waɗannan community protection guard, babu makamai. In fact, a lokacin ni magana da kwamishinan 'yan sanda da cewa cikin makaman na akwai na ƙwarai a basu, wanda za su tahi su shiga daji domin su yaƙi ga lokacin waɗanda sun ka balle ga maganar zaman lafiya. Saboda haka abu ne wanda an kai, kaga akwai, zan tura maka hoton da jami'ai na 'yan sanda da na custom da na immigration da na prison da na civil defense da na sojoji, duk suna da sada aka kawo makaman nan, kuma shaida ne. Kuma yanzu haka in za ka yi googling a TVC, za ka ga wannan abin da nake gaya ma, sadda aka kawo makamai yana nan ga TVC a YouTube, sadda muka karɓi makamai da yawan gaske na mutane. Sannan kuma ko da aka yi maganar dusa, mutum nawa mutanen na aka sako? Akwai waɗanda ko da na hau gwamnati sun yi wata 7 a hannun 'yan bindiga. Akwai musamman 'yan Koriya, doktoci ne na Koriya da aka ɗauka. Wannan hau gwamnati sun yi wata 7 suna hannun 'yan bindiga, amma duk an sako su. Sannan ko da aka sako su, sai da aka yi sulhu sannan aka sako su. Duk mutanen da mun ka samu nasara aka sako su. Akwai wani bidiyo da zan tura ba, wanda wani bawan Allah ya ce har ya kai ga cewa sai da 'ya'yan shi domin ya samu incin kanshi, a samu kuɗi a biya. Amma haka wallahi aka karɓo su ba tare da an ba da ko sisin kwabo ba. Duk al'ummar Zamfara za su shaidi wannan, al'ummar Najeriya ma sun shaidi wannan, 'yan jarida lokacin ku kun shaidi wannan. Duk wannan an yi su ne a waɗannan lokutan da an kai da sulhu. A wannan lokacin ne babu kasuwar Zamfara da ke aiki, a wannan lokacin ne duka Kasuwanni aka buɗe su, hanyoyin da ba a biya duka aka bi su, duk wani wuri inda ba a iya zuwa a wannan lokaci sannan aka bi shi. Sannan ina son ka sani, Zaharuddin, a wannan lokacin duk da an yi wannan sulhu ɗin, ni ɗauko tsohon inspector general na 'yan sanda MD Abubakar, ni sa shi chairman na kwamiti na hukuntar da duk waɗanda aka samu da hannu ga ta'addai, wanda ba taɓa samu haka ba. MD Abubakar yana nan raye, kuma report ɗin shi nan, zan tura maka report ɗin su MD Abubakar. Bayan sun yi report ɗin su, suka sa waɗanda suka ganin suna da hannu da wannan ta'addancin. Sannan muka ba wani tsohon kwamishinan 'yan sanda, Mamman Anka, ya yi farar takarda, wato white paper kenan. Bayan ya yi white paper ɗin nan, ita mun kai amfani da wannan white paper, kuma sarakunan da an ka samu da hannu dumu-dumu cikin wannan abu aka taho aka kore su. Bayan wannan ne kwamiti na illegal mining. Dalili shine a lokacin akwai 'yan Chinese waɗanda su 11 da suna wata ƙasar Bagega inda suna harkar mining Anka Local Government, su 11. A wannan lokacin mutum ko biliyan da za a baka baka zuwa wurin nan, amma 'yan Chinese nan suna wurin nan suna aikin mining. Amma nisa kwamishinan 'yan sanda da jami'an tsaro a cikin aka alafin su 11, record yana nan.
Your Excellency, akwai wata tambaya a nan wurin da take da mahimmanci. A taƙaice kenan, wannan sasanci da ake ta zargin ka kai kana gwamna, da ake zargin cewa kana da alaka da 'yan ta'adda, ka yi sasancin nan da izini ko da wato sahalewa ko sanin ita gwamnatin tarayya ta wancan lokacin da jami'an tsaro
kenan da faɗa maka, zuwa na farko da na samu shi shugaban ƙasa, shi ya sama ni je na samu a wannan inspector general 'yan sanda. Sannan duk abin da muke yi na sasanci tare da jami'an tsaro muke yin su, kuma duk bayanin da ake yi tare da su ake yi, sannan kuma da gwamnati, da sanin gwamnatin tarayya ko da dai wannan, sannan kuma da sanin ga wannan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji shi da rahama, da sanin shi muka yi wannan, saboda sai da mutanen mu suka yadda, kamar da faɗa masu sarakunan mu suka yadda, sannan ne tahi ne na tattaro duk bayanan da muka yi na kama shi tsohon shugaban ƙasa. Sannan kuma daga nan aka ci gaba. Kuma ko da ake yin sasancin da aka yi magana, ba wai ni ke yi ba, jami'an tsaro duk abin da ake yi su ake. Misali, duk waɗanda ma ake karɓowa hannun 'yan bindiga, ai jami'an tsaro ke cewa suna karɓo su, ba ni Bello Matawalle ke taya. Ni ke taya ana ni ke sa su, ba ni ke taya ina karɓo su ba, ni ke sa su jami'an tsaron su da kansu su kai su karɓo su, kuma a karɓo su a kawo su ga gwamnati. In an kawo su ga gwamnati, nan ne za a ga cewa an yi taro, an kawo malamai, an kawo kowa da kowa ya zo ya shaida abin da an kai. Bayanan jama'a ake yi, ba wai a dukwance aka yi duk abin da ake yi ba. Abu ne wanda duk duniya ta ga abin da muke a wannan lokaci, suna ganin yadda ake ebo mutane daga daji ana kawo su, suna tiya suna haɗuwa da iyalinsu. Kuma ai har gobe waɗanda aka ceto rayukansu, Zaharaddin, ai suna raye, ɗan jarida kake. Don haka sai ku bi jihar Zamfara ga duk waɗanda mutane da muka faɗa sha ga an kawo su. Akwai Koriya musamman sai da ta rubuto man takarda ta godiya musamman a ƙasar Koriya da aka ceto waɗannan doktocin nata da aka ɗauke suka yi wata 7 hannun 'yan bindiga.
To a taƙaice kenan, kamar tunda duk ka kora waɗannan zarge-zarge cewa ba ka da hannu a cikin duk abubuwan nan da ake yaɗawa, a ƙoƙari ne na ɓata suna, menene kai a fahimtar ka, menene ya sanya ake maka waɗannan zarge-zarge kuma a
yanzu? Wannan abubuwa in ka lura, ai me yasa tuntuni ba a yi su ba sai yanzu da ganga siyasa ta kama? Yanzu ne suka ɗauko wannan saboda ganin cewa akwai abubuwa da nake iya tare masu, akwai abubuwa da suka san ba za su iya yi ba. Kuma kamar yadda ka sani, a inda nake a matsayin minista, wuri ne inda muna binciken abubuwa da dama. Akwai waɗanda daga cikinsu babu ƙoƙarin da ba su yi ba na su kifar da wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu. Sun yi kowane irin ƙoƙari su kifar da gwamnati, amma Allah bai ba su iko ba. Kuma jami'an tsaro na bincike a kansu, sannan kuma sun san da cewa ni ɗin nan gefe na ne ake wannan bincike binciken. Saboda haka suna tunanin cewa wannan abun ɗaya ne za su yi sai su kawar da duk wani tunani na ko wani shiri na ko wani hukunci da suke tunanin zai zo masu. Don haka suna tunanin cewa in ba an kawar da ni a wannan minista nike na tsaro ba, inda nike, inda ake waɗannan bincike-binciken, to buƙatar su ba za ta biya ba. Sannan idan ina wannan wurin, to sun san da dukkan su babu wanda zai sha, saboda da yawa cikin su An yi tracing nasu, an samu contact da suke yi da mutane, an samu contact da suke yi da miyagu, an samu contact da suke yi da ɓata gari na Najeriya waɗanda ba su Najeriya ta zamna a gari guda, da waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa ma sun kifar da gwamnatin. Sannan ba wai ni da ake ba, ai duk wanga abu da ake yi magana ce ta 2027. Ya za a yi a hana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dawa takarar shugaban ƙasa? Ya za a yi duk wani wanda ababba wanda an san yana da wani abu da yake iya taka rawar gani, a ga an kau da shi kafin wannan lokaci domin buƙatar su ta biya? Sannan yawancinsu, kamar da na faɗa ma, akwai waɗanda yanzu haka EFCC tana biye da su, saboda akwai kuɗaɗen da aka gano an kai tracing na daga cikin waɗannan mutane da ke wannan abubuwa, inda sun ka ɗauki nauyin yadda za a kifar da gwamnati. Kuma duk sun san da cewa wajena ne ake waɗannan bincike-bincike, don suna ƙoƙari ta kowace hanya ya za a yi. Saboda su yanzu ko nawa suna iya kashewa su ga cewa wannan abun da ake bincike ba za a ci nasara a kan shi ba, ko kuma su ɗauke hankali na ga wannan binciken da muke yi na tabbatar da cewa an gurfanar da duk wani ɓata gari da wanda bai son Najeriya ta zauna lafiya. Shi ne suke yi, ba wai kakka daɗa kakka ƙara. Ya za a yi a ce shugaban ƙasa ya kunya a arewa? Ya za a yi? Tunda ai kaga 'yan arewa kalilan ne, mutane da yawa arewa suna tare da shugaban ƙasa, amma su wanda ba su tare da shugaban ƙasa, duk wanda abu su ne ke yi. 'Yan arewa wanda ba su son ta kowace hanya su ga cewa ya kai wannan lokaci, su ga cewa gwamnati ba ta ɗore ba ta Bola Ahmed. Haka suna ganin cewa Bello Matawalle babban ƙalubale ne gare su idan ina ma'aikatar tsaro. Shi ne kawai. Yau ba su damu duk da za a kai da aje a kai ni, amma dai ma'aikatar tsaro sun san ina wannan wuri, to ina zama babban ƙalubale gare su na duk wata ajandar tasu ba za ta yi aiki ba, saboda sun san mun san abin da suka yi, mun san su, ko mun san ina ƙoƙarin da suke na su ga cewa sun kifar da gwamnati wanda ba za su.
Minista, kamar zamanka a ma'aikatar tsaro, masu wannan zargin suna cewa tunda akwai waɗannan zarge-zarge a kanka, ina ma da za a sauya kai ka bar ma'aikatar tsaron nan, tunda dai waɗannan zarge-zarge sun yi nauyi.
To ai kaga zargi ne. Ina son ka fahimta, Zaharaddin, shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba bai zama gaskiya ba. Ai sun san hanyoyi waɗanda mahi sauƙi wanda za a bi a tabbatar da zargi. Kamar da nake cewa, na faɗa ma wani ɗazu, to duk mai wani zargi na je kotu, amma da sharaɗi idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne a kaina, to duk abin da na azamai na damage dole sai ya biya. To duk wanda zai yarda da wannan zargi, to ya rubuta bond, ya rubuta a rubuce yarjejeniya cewa ni na yarda da cewa duk zargin da nake wa Bello Matawalle, idan wannan zargin bai tabbata gaskiya ba, ko ba ni da wata shaida mai ƙarfi wadda zan tabbatar da duk waɗanga zarge-zargen, to ni na da duk abin da Bello Matawalle ya sa a matsayin fansa, to zan biya. So duk wanda ya wannan, ni na yadda zan je kowace irin kotu ce kuma zan fuskanci waɗannan abubuwa ɗin. Amma dole kowane ne sai ya rubuta a rubuce, duniya ta shaida cewa shi ya da duk wanga zargin da yake yi, idan aka je kotu ba ta tabbatar da wannan zargin ba, to ni kuma duk wani abu da na saka na ɓatanci da ya yi man, to zai biya wannan abun, wanda dole duniya ta shaidi wannan. To duk wanda ya yarda da wannan, ni na da duk inda za a je duniya a je. Sannan kuma a yau duk buƙata ya za a yi in ba ma'aikata tsaro kamar na faɗa ma, yawancin su suna da hannu da yadda za a kifar da gwamnati, kuma muke binciken, ina cikin masu binciken. Saboda haka duk kuma sun sani, saboda duk abin da za su ƙoƙari yanzu ne ya za a yi Bello Matawalle da ya ba ma'aikatar tsaro a kai shi ko inda za to suna tunanin ko na ba ma'aikatar tsaro, ai bincike zai ci gaba ko ba ni wurin, saboda bincike ne
ko akan wannan maganar.
Yau ko na ba gwamnati, ina tabbatar maka, ko ba ni cikin cabinet na Bola Ahmed Tinubu, to na ba da rayuwata ga Bola Ahmed Tinubu, wanda babu wani abu wanda za a yi na duniya in bari. In Allah da ya ji kunya, zan tashi da ƙarhina da jinna da duk wata fasaha da garin in kare mutuncin shi, in kare duk wani wanda ke son ya ci zarafin shi. Sannan ko ba da Ministry of Defense, waɗannan abin da mun kai establishing muka gano, to za su yi hunting ɗinsu, saboda a yanzu akwai da yawan su waɗanda suna hannu jami'an tsaro. To sun samu labarin wasu an kama suna da hannun
jami'an yi tambaya a nan, Your Excellency.
Eh?
Yawa, tambayar da nake son yi ita ce, kamar tunda ake ta waɗannan zarge-zargen haka, na san a farko lokacin da aka yi wato sauye-sauye ministoci na farko haka, fadar shugaban ƙasa ta yi magana da sauran abubuwa dai haka, duk da zarge-zargen da ake maka. Waɗannan zarge-zargen kun taɓa tsaya kuka yi magana su da shugaban ƙasa? In kuma kun taɓa, misali,
shugaban ƙasa ya gaya fadar shugaban ƙasa ta fito ta wanke duk wannan zarge-zargen, saboda ai kaga akwai jami'an tsaro waɗanda kuma Ba wai sa su ma aka yi ba, su suka sa kansu, suka yi duka wani bincike da baka tunani, suka gano kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su fitowa da wannan da sisan saboda su sa man wani bakin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sa man abin da mutane za su sa man wani bakin jini wanda Allah shi ke. Lokacin da na samu gwamna, har an yi zaɓe, bayan an yi zaɓe kotu ta tabbatar da ni a matsayin gwamna, har an haɗu wanda ya ci zaɓe. Saboda haka ko gobe idan Allah ya kaddara zan yi gwamnan Zamfara, zan yi gwamnan Zamfara. Sannan ko wannan ministan da aka ba, mutane da ba su ba, amma Allah subhanahu wataala ya ɗauka bani. Saboda haka idan ina da wani abu a zuciyata, ni na yi imani kwaram ɗin da ni sha da yanzu na je ƙasa. Sannan ina son ka sani da cewa ni ne gwamna da farko da ni rantsuwa da Allah a matsayin ina musulmi, ni rantsuwa da Allah da Qur'ani gaban al'umma cewa idan ina da hannu ko na san da abin da aka yi, ko kuma da sani na ake duk abin da ake na cutar da al'umma ko kashe al'umma ko kashe mutane ko ɗauke dukiyoyinsu, nace kada Allah shi bani lamuni wata takarda. Kuma har gobe ina akan wannan matsayin. Don haka na yi lokacin, in ka tuna, na ƙalubalanci duk wanda zai hitowa takarar gwamnan jihar Zamfara ya yi wannan rantsuwa, amma har bisa ga yau wanda a gwamnan Zamfara bai ba. Ina son ka sani, duk wani kwamishina na jihar Zamfara da ba mukami kai ko kansila, sai da ya ɗauki Alƙur'ani ya yi rantsuwa da cewa bai da hannu, ba za a yi amfani da shi ba, ko ba zai sa kai ne ga wannan harkar ta'addanci ba. Malaman da ke wannan ke ba mutane Ƙur'ani, Malam Abubakar Fari, yana nan Zamfara, yana nan rayu, sai a kirawo shi a tambaye shi. Ni kirawo sarakuna, Sarkin Gumi yana nan kusa gare ni a wannan zaman, ina da bidiyon duka waɗannan waɗanda sun ka yadda da su zamna lahiya, sai da ni ba su Alƙur'ani gaban al'umma suka yi rantsuwa. A wannan lokacin ina tuna akwai wani mutum guda wanda aka ce ma Mai Daji, daga ƙasar Zurmi yake, ya yi ta kwane-kwane ya kasa rantsuwa. Wurin nan sai da an ka tilasta shi ya rantsuwa cewa ba zai koma sata ba. Daga cikin su waɗanda sun kai rantsuwan nan suka koma suka yi sata, duk an kashe su, wasu kuma mutuwa suka yi, wasu tsawa ta kashe su. A a tambayi mutanen Zamfara. Idan wannan abu bai faru ba, abin da na faɗa maka, to billahi la ilaha illa zan sauka matsayin minista. Sannan ina son ka sani akwai waɗanda duk sun ka zo za su ce sun tuba. Akwai wanda aka ce ma Malam Kanoma, yanzu haka a gwamnatin Dauda shine shugaban majalisar malamai. Duk wanda zai zo sai na kira shi. Akwai sanda ni kira Malam Kano makarhe 2 na dare, ya zo Zamfara, ya zo gidan gwamnati, aka kawo wasu mutane, Malam Kano mai ɗauki Ƙur'ani ya ba su, nice ya ba su rantsuwa cewa daga yau sun bar wannan harkar ta ta'addanci. Malam Kano ma yana na rayu. Ina son a kira Malam Kano ma, idan bai tabbatar da wannan abun ya faru ba, yau ina sauka a matsayin minista. Tsakanina da Allah, yau zan sauka a matsayin minista idan Malam Kano ba bai tabbatar da haka ɗin ta faru ba. Sannan akwai wanda musamman bayan ya rantsuwa ya biɗi alfarmar cewa na so ya koma makarantar Malam Kano ma domin ya koyi Alƙur'ani. Ya ce saboda wancan su ba su da ilimi, suna cikin daji, ba a koya musu karatu, ba su ganin malamai. A wannan lokacin ne Malam Kano ma ya yadda ya ɗauke shi. Mutumin nan yanzu a tambayi Malam Kano ma, yana nan Zamfara, shi a shugaban majalisar malaman ta jihar Zamfara. Haka ta faru? Idan haka ba ta faru ba, a yau zan sauka a matsayin minista. Sannan bayan sun yi Tsaka ji, bayan sun yi complain na harkar addini, na magana da su Shaggomi da sauransu.
Abin tambaya.
Shaggomi, Allah saka mai da alheri, ya shigo Zamfara, suka shiga daji suna yi masu wa'azi, suna koya musu karatu. Akwai malamai da yawa waɗanda sun ka rinka shiga daji suna koya ma wasu su karatu. Ta nan ne wasu ma suka zo suka tuba akan fatuwar da aka ce ana musu, suka shigo suka tuba, suka baro daji. Saboda inda an bi duk irin waɗannan hanyoyin a wannan lokacin da ana tabbatar muka da cewa da ba magana ta'addanci a Najeriya.
A matsayinka na minista a ma'aikatar tsaron Najeriya, 'yan Najeriya da dama suna ganin waɗannan zarge-zarge suna ɗauke hankalinka daga aikin da kake na samar da tsaro ko kuma ya kamata ka yi. Wanne tabbaci za ka ba wa mutane kamar cewa wannan abin da zarge-zargen nan misali ba sa lahani ga aikinka na ministan tsaro?
Ai kaga batu ma yana lahani, kamar da ka sani, ko yanzu banda ka kawo maganar nan, ko magana ba zai yi ba, don alkawalin da ni ko magana ma ba zai yi ba, saboda ni na san da cewa tsakana da Allah abin da aka faɗi ƙarya ce, kuma tsakana da Allah da ya yi sulhu a lokacin jihar Zamfara, kuma akwai bidiyo da dama da za su alakanta wannan abin da na faɗa gaskiya ne. Saboda haka Dama ni dai buƙata ta in fuskanci aikin da shugaban kasa bamu na mu tabbatar da tsaro a Najeriya, mu fuskanci wannan aikin gadan-gadan, mu tabbatar da 'yan Najeriya sun samu tsaro. Kamar da na faɗa ma, mutane da yawa suna cikin harkar ga ta rashin tsaro, saboda ai kowanne abin da ake mani ana yi ne domin kada in fuskanci aikin da nake yi na tabbatar da tsaro a Najeriya. Domin ai kaga ana duk an taɓa wannan zarge-zargen, amma shugaban ƙasa ya bani umarni in wuce birnin Kebbi. Idan na je Kebbi, a tabbatar da an samu an ceto rayukan al'umman nan da aka ɗauka wasu 'yan makaranta. Duk ana ta wannan zarge, amma ni tai kuma Allah ba mu sa'a aka sako waɗannan yaran. Saboda haka abu ne wanda mutane waɗanda ba su son a zamana lahiya, waɗanda ke son su ga laihin shugaban ƙasa kan alaƙa harkar tsaro a arewacin Najeriya, suna son su laƙa mashi laihin da ba nashi ba ne. Ko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya isko wannan matsalar, ba lokacin shi aka yi ta ba, ba lokacin shi aka fara ta ba. Ko da Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya isko wannan matsalar, ba lokacin shi aka fara ta ba, lokacin shi aka yi ta ba. To yanzu mutane har dai daga arewacin Najeriya wasu na son su alakanta wannan abun a yi shi kamar yadda aka yi lokacin Jonathan, domin a ga cewa Bola Ahmed Tinubu bai samu cin zaɓe ba na 2027. Wannan duk da ganga ake yi. Ai in ka lura da ni da Malam Duhu, duk suna ta waɗannan maganganun na banza domin su ga cewa sun kawar da hankalinmu, kada ma a fuskanci harkar tsaron, a bari tsaron kwata-kwata ya lalace, duk wanda za a kashe a kashe, duk wanda za a ɗauke a ɗauke, duk wanda za a halaka a halaka. To su waɗannan mutane haka suke buƙata. Don mi? Don tasu buƙata ta biya, domin su azama gwamnati abin da ba nata ba ne, a azama gwamnati cewa ta kasa kawo ƙarshen matsalar tsaro. To ni abin da nake kira ga al'umma, ya kamata saboda ra'ayinka, saboda siyasa, samun mulki, ka taho ka yi wasa da harkar tsaro ga jihohi, ga Najeriya, saboda ganin cewa haka ɗaya zai sa ka samu mulki ko ka samu wata biyan buƙata. Wannan ba daidai ba ne. Wannan kashe arewa ne ga baki ɗaya. Sannan idan aka zo aka yi magana, sai a ce a zo a haɗa kai arewa, bayan arewan nan ita ce ke cutuwa, kuma 'yan arewan nan suke cutar da arewa da kansu, domin su ne ma ba su a zaman lafiya. Tun da yanzu misali, yanzu kaga kudu ana samun zaman lafiya, amma yanzu arewa koyo shi cikin tashin hankali ake. Sannan mutanen arewa su ne abba su, kuma ba komai ba ne, siyasa ce. Ana son ya za a yi a shafa ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a bakin gawayi, mutane su tsane shi, mutane su ki zaɓen shi, a taho a ce shi ne ya kasa kawo ƙarshen matsalar tsaro. Wannan kuma yana tabbatar masu, wannan kuma shi ne tsoron da suke idan yana ma'aikatan tsaro, don sun san da haka ɗin ba zai yi ba, sun san da kar ta san kar, sun san da cewa mun san su, ko mun san duk wani plan da za su yi, kuma Allah da Allah zai ba mu sa'a kan su, za a ɗauki mataki a
To Your Excellency, kamar cikin minti ɗaya, me za ka shaida wa 'yan jihar Zamfara da 'yan Najeriya da wannan zarge-zarge ya fara tasiri a kansu, suka fara gamsuwa da wannan zargin?
Ok, kamar da ka ce wasu wanda zarge-zarge ya tasiri. To idan lokacin ina opposition kafin in zama gwamna, ban yi ba, ba a yi da ni ba, a ji sunana a wannan cewa ana man zargi ba. To balle lokacin da na zama gwamna, lokacin da na zama gwamna, duk wanda a gwamna ƙoƙari ne ya za a yi jihar shi ta samu zaman lafiya. Ya za a yi al'ummar su zama lafiya, domin a matsayin kana gwamna, in jihar ka ba ta zama lafiya, ta ma ba zama lafiya ba. Kar ka manta, ni a gwamna na farko da na ɗauki wayar sadarwa a jihar Zamfara har tsawon wata 3. Mu ko da ɗauki ina cikin jihar Zamfara ban ko ina ba, duk akan da yadda za a samu sauƙi akan harkar tsaro. Ni a gwamna na farko da na hana shiga da fita a cikin jihar Zamfara. Ni yanke duk wani wuri inda ake kai abinci ga wannan. Kuma daga baya da mutanen nan wasu suka ƙi yarda da sulhun nan, ai na je an yaƙe su. A wannan lokacin ne na yanke network domin jami'an tsaro su shiga su yaƙi waɗannan mutane. A wannan lokacin ne na hana shiga, na hana fita. Jami'an tsaro za su haɗa maka a wannan lokacin, saboda muhimmancin abun, Turayya na sai musu jami'an tsaro domin su rinka communicating da juna bayan na yanke network. Sannan ni ne gwamna da ni taso ni duk wani abu da zai tasowa zan je da kaina in je in ga mai idanuna.
Saboda haka, wanda tabbaci za ka ba wa mutane, misali la'akari da waɗannan nasarori da ka ci ka samu?
Eh, kamar da ka su tabbaci, na su faɗa ma al'umma a lokacin da ina gwamna ɗin nan, ba ni ɗaya ni sulhu ba. Gwamnoni da yawa sun sulhu, me yasa ba a yi masa zarge-zarge ba? Saboda mi? Saboda su gwamnonin da sun ka hau ga waɗannan jihohin sun fuskanci matsalar tsaro gadan-gadan, ba su siyasantar da harkar tsaro ga al'umma ba, sun fuskance ta kai da suka same ta. Amma mu jihar Zamfara abun ba haka nan ba ne.
Sannan wasu da misali ko a Zamfara, gwamnatin da ta gaje ka ce kake zargin cewa take waɗannan abubuwa kenan misali, domin dama abin da zai ce kenan, wani zai ce sauran gwamnoni da suka yi sulhu, me yasa wannan zargin baya bibiye su sai kai misali?
Ai kamar da na faɗa maka yanzu, sulhu da ake, kamar da na faɗa maka, ai Kaduna ada sulhu yanzu haka kuma an zauna lafiya, ko baka taɓa jin an soki Uba Sani akan wannan ba. Saboda haka shi yanzu misali Katsina, za ka ga bidiyon da ke yawo Katsina inda aka ce aka yi taro da 'yan ta'adda da kuma mutanen gari, aka zo aka yi sulhu. Ka taɓa jin wani ya yi magana? Babu wanda ya yi magana. Amma mu jihar Zamfara saboda dabanci, saboda mutanenmu, ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai ya yi haka yake iya samun nasara, yana ganin sai ya ɓata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunani na, Allah da ya bashi gwamna, shin bai yarda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna, bai yarda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna? Tun abin da nake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne. Kuma kamar da na faɗa, har gobe ina bisa ra'ayina na rantsuwar da ni na cewa idan ina da hannu ko na san masu yi ko kuma na san waɗanda ko ni ke sa a yi ko ina ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa yin ta'addanci, ta ce kada Allah ba ni har yanzu ina nan. Kuma ina har yanzu ƙalubalanta shi Dauda ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya yi rantsuwa kamar da ni gaban malamai na jihar Zamfara, ya ce duk zargin da ya kawa Bello Matawalle, ya riƙa Ƙur'ani, cewa tsakanin shi da Allah da wannan Ƙur'ani, duk abin da na faɗi akan Bello Matawalle gaskiya ne, kuma in ba gaskiya bane ya ce Ƙur'anin Allah ya kama shi ko kuma kada Allah ya ba shi lamu. Sannan ina ƙara kira gan shi ya hito ya yi rantsuwa, ya sa duka kwamishinonin shi kamar da ni da local government chairman su yi rantsuwa da Allah duk abin da suke faɗi gaskiya ne kuma ba su tare da ta'addanci, kuma idan suna tare da ta'addanci to Ƙur'anin Allah ya kama su cikin gaugawa.